Nau'i na biyu na shirka, shirkun asgar, shine ƙaramin shirka. La yukhriju min al-millati, baya cire mutum a cikin mene? A cikin musulunci. Lakinnahu yanqusu tauhid, sai dai yana rage tauhidi, yana rage kadaita Allah a cikin zuciyarka, kuma yakan sa ka dinga hada Allah da wani wajen aikinka, amma ba za a ce maka kai mushriki ba ne ba. Wa huwa wasilatun ila shirkil akbar, shi hanya ne da yake kai mutum zuwa ga babban shirka. Wa huwa kismani, shi ma kala biyu ne. An gane? Alqismul awwal, kaso na farko, shirkun zahirun alal lisani wal jawahiri, shine shirka na zahiri wanda yake kan harshe da kuma mai gaɓoɓi. Wa huwa alfazun wa af'alun, su ne lafuza da ayyuka da kake yi. Fal alfazu kal halifi bi ghairi Allah, kaman ka rantse da wani Allah, irin su aradu, irin ka rantse da annabi. Duka wannan shirka ne, karamar shirka wanda tana cire mutum, tana mene? Tana bata aikin mutum wanda yi. Kala sai ya ce, manzo Allah sallallahu ya ce, man halafa bi ghairi Allah faqad kafara. Duk wanda yayi duk wanda ya rantse da wani Allah, hakika ya kafurta, amma ba kafirci wanda yake cire mutum a musulunci ba. Kufurun duna kufrin. An gane? Yayi kafirci na butulci. Au ashraka, ya ce ko yayi shirka. To wannan ana nufin mene? Karamar shirka. Wa ka qauli, kaman wanda ya ce, ma sha Allahu wa shi'ita, Allah ya so ka so. Qala sallallahu alaihi, sai manzo ya ce, lamma qala lahu rajulun, lokacin da wani ya ce masa, ma sha Allahu wa shi'ita, Allah ya so ka so. Fa qala, sai ya ce, ataj'alani li aj'altani lillahi niddan, shin da ka sanya ni kishiya wa Allah? Qul ma sha Allahu wahada, kace Allah shi kadai ne ya so. Saboda haka in ya so babu wanda ya isa ya hana. In ya baka ba mai hana ka, in ya hana ka ba mai baka. An ji wannan? Wa ka kauli, kaman magana laula Allah wa fulan, ba dun Allah ba da wani, wannan ma shirka ne. Kar ka ce ba dan wane ba, kai da mun wahala a kaza. A ka ce ba dan Allah ya taimake mu ba, sa'annan wane ya zo, da an samu matsala. Wannan shine tauhidi. Ina fata an gane. Malam ya ce, to me ya ake faɗa shine wasawabu an yuqal, ka ce ma sha Allahu summa fulan, Allah ya so sa'annan wane ma, wannan kenan. Wa kuma ka ce walaula Allah, ba dan Allah ba ya nufe mu da kaza ba, summa fulan, sa'annan wane ya zo ba, kai da mun sha wahala. An gane? Kuna tafiya ne kawai sai mota ta lalace muku a hanya, ko kuma mashin tayin ta yi bindiga, dukkanin lissafin ku ya ƙare, kawai sai ga wani sai ya zo da ƴar kurkuransa, ya zo ya ɗauke ku a ciki gaba ɗaya. Sai ku ce, kai, ai ba din Allah ya taimake mu ba, sa'annan mai kurkuran nan ya zo ba, ina ga da mun sha wahala yau a hanyar nan. Ina fata an gane. Wannan shine tauhidi tsantsagwarya. An gane wannan? Wannan fa sai ka koya wa 'ya'yanka, sai ka shigar da shi cikin gidanka. Yawa, da ka ji an yi wani ɓaramɓara ma ka yi gyara, ka ce ba a ce kaza kaza ake fada. An gane wannan kenan. Yace saboda li'anna thumma, saboda ita thumma tufidu tartib, tana ba da fa'ida na jeranta abu ma'a tarahi, tare da bibiyan abu sau da kafa. Wa taj'alu mashi'ata al-abdi tabi'atan li mashi'ati Allah, kuma takan sanya mashi'ar bawa yana bibiyar mashi'ar nufin Allah ne. An gane wannan? Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Ba ku isa ku so ba sai abin da Allah ya so, ubangijin talikai. Yawa. Wa amma alwawu, amma ita wawun, fa hiya limutlaqil jam'i, ita a sake take wajen hadawa, wal ishtiraki, da kuma mene? Daidaitawa. La taqtadi tartiban, ba ta ba da hukunci na me? Na jerantawa, wala ta'aqiban ko bibiya. Wa misluhu qawlu, kamar misalin sa ne kaulin kace mali illa Allah wa anta, ba ni da kowa sai dai Allah sa'annan kai. Wa qawluhu, sai dai Allah da kuma kai, wannan bai dace ba, wannan babin shirka ne. Wa qawluhu haza min barakatillahi wa barakatika, wannan albarkan Allah ne da albarkan ka, wannan ma shirka ne. Sai dai ka ce wannan albarkan Allah ne, sa'annan kai ma ka sa mana albarka, ko mahaifinka ne. An gane wannan? Wannan su ne shirka, ƙaramar shirka ta mene? Ta lafazi.
Allah ya tsare mu akan wannan. Mu kiyaye harshen mu sosai. In ka zo magana, ka dinga kiyaye me kake faɗa. Allah ya sa mu gane, kuma Allah ya fahimtar da mu addini. Wa ammal af'alu, amma shirka a aiki, fa mislu lubusil halaqati, shine kamar misalin sanya mene? Madinka. Akwai madinki da da ake sawa, ake ɗinkawa, a rataya wa yara, a sai a ce yana maganin kambun baka da kambun ido. Wannan shirka ne. Wal khaidi, da kuma mene? Da wani abu shi ma kamar laya, shi ma ɗinka shi ake, amma so da yawa ba su cika sa masa fata ba, akan naɗe shi da zare ne. Shi ma wannan a sa shi li raf'il bala'i, domin ɗaga bala'i, au daf'ihi, ko tunkuɗa bala'i, wannan ma dukkaninsa shirka ne. Wa mislu ta'liqi tama'im, misalin ɗaura laya da ɗaura guru da shan maganin ƙarfe a dogara da shi, dukkaninsu shirka ne. Ka sha maganin bindiga ka dogara da shi, ka zo ana magana sai ka mene? Sai ka tsaya, ai kai ka sha maganin bindiga kenan, baka tunanin Allah zai kare ka, maganin menene? Bindigan ne zai tsare ka. To wannan shirka wa Allah ne. Ka sha maganin kaifi, akwai bacin rana, akwai bacin rana, sai wani ya ja gefe karya maka, ka fudda cikinka a banza. To wannan shi ma shirka ne, dan ba a dogaro da maganin bindiga, ba a dogaro da maganin kaifi, ba a dogaro da maganin sara, ba a dogaro da maganin bugu. Dukka wannan akan dogara ga Allah ne. Ina fata an gane. Saboda haka shan su zai iya kai ka zuwa ga hanyar shirka, to ka nisanta. Banda ɗaura laya, banda ɗaura guru. A da shekaru 30 da ya gabata, shi yasa karantarwa bai bar komi ba. Karantarwa a cikin al'umma shi ke gyara al'umma. A da akwai ayyuka biyu da malaman sunna suka yi a baya, irin su Sama'ila da sauran malamai haka, su Malam Rabi'u Daura da sauransu, magabata na ƙwarai wanda suka gabata a Najeriya wajen da'awa ɗin nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Su Malam Mahmud Gumi, Allah ya musu rahama. Sun yi su Malam Bawo mai shinkafa. An karantar da sunna, an yi ƙoƙari. A da matasa, duk matashi da aka samu idan ya ɗauko wandon sa ya saka gidan bel ɗinsa, sai ya saka guru, sai ya sa bel ɗin. Yanzu fa akwai a matasa ko da ma bai san ma guru ba, bai san ma me guru ba. Me ya jawo haka? Karantarwa. An fahimci wannan? Laya da sai kaga akwai kambu a hannun mutum, yana ɗaga hannu sai kaga kambu. Yanzu a ƙauye ma sai ka yi dace ka samu matashi da kambu a hannunsa. Me ya jawo haka? Karantarwa. A da tsofinmu da matasa, idan mutum ya fito masallaci ya manta carbi, sai ya koma ya je ya ɗauko, raka'a biyu su kubuce masa. Yanzu fa karantarwa, kai har masallatai yan gargajiya ba kowa ke riƙe carbi ba yanzu. Haka ne, malam? To wannan shine amfanin karantar da al'umma, a karantar da su. So idan aka karantar da al'umma, da ikon Allah al'umma sukan zauna lafiya. Sai kaga an samu fa'ida, an samu ci gaba mai amfani matuƙa sosai. So saboda haka ɗaliban ilimi, karkare da ilimin da Allah ya baka. Ballighu anni walau aya. A masallacin angonku bayan sallan asubahi ka tashi, dan yi nasihan ka na minti 5, karanto hadisi ka fassara. Ba sai ka ɗauka ba, ballantana ka zo kana tsoron ana bibiyan kurakuranka a zage ka ba. Ka san idan har kana da'awa kana tunanin zagi, a to da sauranka, a da sauranka, a baka fara ba ma, ai baka fara ba. Ai mu yanzu irin na malam ne, ni in gari ya waye in ban ji ana zagi na ba ma, ni ba ma cika jin zaɗi ba. Ya riga ya bi jiki na ni yanzu. Yawa, a'a, sai sun zo sun yi zagin wannan yaron. Yawa, to ya ji sako, sako, sako ya isa. Eh, yawa, mun ja layi a kansa. Ulama capacity, mun ja layi, wallahi za mu ja layi a kanka. Nace ku ja rodi, ni kuma zan taimaka muku da garawul. Yawa, to ka ji kenan. Saboda haka in dai za ka yi, in da ka yi karantarwa, za ka yi nasiha, ko a masallacin angonku, ka toshe kunnanka, ka toshe kunnanka kawai, ja mu je malam. Allah madaukakin sarki shi zai kare kan Allah ya yarda.